Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Shi Nake So. Wanda marubuciya Momi Minal ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin kiɗima Dad ya koma ɓangarensa, ya ɗau waya ya kira family doctor ɗinsu. Sannan ya dawo flat ɗin David, inda ya samu Mom rungume da David tana kuka. Shi kuwa Daddy sai kaiwa da komowa yake yi. Cikin 30 minutes sai ga family doctor ɗinsu nan ya shiga. Ya ba wa David taimakon gaggawa, da ƙyar dai ya samu David ya kawo numfashi. Don haka ya yi musu sallama ya tafi, ya ce gobe su kawo David asibiti domin za a yi masa hoto a zuciyarsa.
Haka dai ranar su Mom ba su yi bacci ba, washegari kuwa a asibiti 7 ta yi musu. Inda likitoci suka yi wa David duk abin da ya dace, sannan suka gargaɗe shi da ya cire tunani a zuciyarsa, matuƙar yana son rayuwarsa. Sannan suka gargaɗi su Dad a kan a yi ƙoƙari a samar mai abin da yake so. Haka ne suka dawo gida, jikin na David ba daɗi. Bayan sun dawo gida ne David yake sanarwa Dad ɗinsa labarin haɗuwarsa da Falak. Nan Dad ya yi ta wa Mom faɗa a kan abin da ta yi na ƙin kawo wa Falak gida. Sannan kuma ba ta sanar da David ba akan an yi wa Dad binciken garin su Falak kuma ya gano, don haka gobe za su je. Wannan labari da Daddy ya ba wa David shi ya masa daɗi har ya yarda ya ɗan ci wani abu. Falak ce zaune a ɗakinta na gidan George Hauwa Shehu. Yarinyarta na kwance a gefe sai mutsu-mutsu take yi alamun tana jin yunwa. Ita kuwa Falak ta ƙura mata ido sai kallonta take yi amma ta kasa ɗaukar ta. Anty Hauwa ce ta yi sallama ta shigo tare da Dr. Samha. Guri suka samu suka gaisa. Dr. Samiha ta ce, "Ya a'a ƙanwata, ki ɗauki bebin naki man ki ba ta abinci." Ta dukar da kai ƙasa Falak ta yi. Anty ce ta ce, "Ai ba za ta ba ta ba, kin ganta nan tun jiya nake fama da ita amma ta ƙi ba ta." Shirmen banza kenan, saboda me? Dr. Samiha ta ce, "Saboda wani dalili nata, wai don ba ta son uban 'yar, shi ne ƙiyayyar ta shafi jaririyar." Numfasawa Dr. Samiha ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri ƙanwata, ki ba wa yarinyarki abincinta. Ai ita ɗin ba ta san komai ba, saboda haka kar laifin wani ya shafe ta. Za ki ɗau haƙƙinta." Haka Dr. Samiha ta ɗauki jaririyar ta ɗaura mata a kan cinya, Falak kuwa ba yanda ta iya. Dole ta ciro nono. Dr. Samiha kuwa ta kama ta sa wa jaririyar a bakinta. Ai kuwa jaririyar caraf ta cafe ta hau sha abinta, Falak kuwa sai ƙwalla take yi. Dr. Samiha kuwa cewa ta yi, bari ta gama sha in duba. Ba ta ƙarasa maganar ba wayarta ta ɗau suwa, ɗauka ta yi ta koma gefe ta zauna. Ta ce, "Assalamu alaikum my Nur." Daga can aka amsa sallamar. Samiha ta ce, "Haba yayana, ka yi haƙuri mana, ina bakin aiki ne. Ba ga Radiya ba a gida, ai za ta iya maka ko ma mene mene. Please ya Nasir, ina duba wata ƙanwata ce a gidan George Anty Hauwa Shehu Potiskum." Okay ya Nasir, bye, I miss you. Ƙit kiran ya yanke. Falak kuwa tun da Dr. Samiha ta fara wayar hankalinta ya koma kanta. Sai ta ji Dr. Samiha ta burge ta sosai. Amma shin Dr. Samiha da yayanta take waya ne ko kuma mijinta? Don wannan shagwaɓar haka sai dai ka yi wa masoyinka. Wani hawaye mai zafi Falak ta ji ya gangaro mata. Dr. Samiha ta ce, "Lafiya ƙanwata, shi kukan na me? Ai bebin ma ta ƙoshi. Kawo ta in miƙa wa anty, ke kuma na duba ki na tafi. Domin kuwa yanzun yayana ya dawo gida amma duk ya damu wai da rashina a gida. Sai ka ce zan kwana ban koma ba." Karɓar bebin Samiha ta yi ta miƙa wa anty, nan Dr. Samiha a gurguje ta duba Falak ta ba ta magunguna. Har ta yi musu sallama ta fita, sai kuma ta dawo ta dubi Falak ta ce, "Ƙanwata, Maman baby, ba ki faɗa min sunanki ba fa." "Sunana Falak." "Wow, nice name. Haka ne fa, na manta na ji anty ta kira ki da sunan, shikenan sai gobe ko?" Har Samiha ta juya sai Falak ta ce, "Anty Samiha." Juyowa Samiha ta ce, "Yes, ina jin ki." Sunkuyar da kai Falak ta ce, "Don Allah Anty Samiha, wanda na ji kin kira da ya Nasir mijinki ne? Auren gida kuka yi?" Murmushi Dr. Samiha ta ce, "Falak, me yasa kika yi min wannan tambayar?" "Eh, Yaya Nasir mijina ne kuma yayana ne, sannan shi ɗin tamkar rayuwata haka yake. Amma Falak, idan kina da sauran tambayoyi ki ajiye sai na dawo gobe, domin kuwa yanzu zan je ne in kula da yayana. Juyawa Dr. Samiha ta ta tafi, anty kuwa kallon Falak ta ta ce, jibi ne sunan jaririyarki, wane suna kika zaɓa mata? Sunkuyar da kai Falak ta yi ta ce, ni anty ban ma san wane suna za a sanya mata ba. Kawai anty ki sanya mata sunan da ya dace. To shi kenan Falak, ina ga a sanya mata sunan Inna Hansai. A razane Falak ta ɗago kanta, tuni idonta ya cika da ƙwalla tab. Cikin kuka ta ce, a'a anty, ba zan sa wa yarinyata sunan Inna Hansai ba. Saboda me Falak? Saboda ba ta da halin ƙwarai. Haka ne Falak, ina ganin sunan Inna Salamatu shi ne ya fi dacewa da ita. Na san ƙila ko da kuna tare da Saifu ne, to fa Inna Salamatu zai wa takwara saboda irin so da shaƙuwar da ke tsakaninsu. Duk da ma an shiga tsakaninsu, saboda haka za a sanya wa yarinyar sunan Inna Salamatu. Don haka ki yi mata huɗuba da sunan Ummu Salma. Haka kuwa ta kasance, washegari jaririyar Falak ta ci sunan Umma Salma, inda Anty Hauwa ta sa aka dafa abinci kala-kala aka raba wa almajirai. Inda Dr. Samiha ma ta zo da yaranta da kuma abokiyar zamanta Radiya. Da ma yaran Anty Hauwa da ta riƙe wanda suka yi aure a Abuja su ma sun zo. Falak dai ranar ta sake ta samu sukuni sosai domin ɗinkuna zafafa lace da atamfofi Anty Hauwa ta yi mata kala 10. Inda Dr. Samiha ta sa Falak ta yi ta canza kaya iri-iri ita da jaririyarta. Suna ta watsa hotuna. Haka dai suka sha taron sunansu lafiya, kowa ya watse cikin farin ciki. Jirgin safiya David da mahaifinsa Minista Adewale suka bi zuwa Kano, inda Minista Adewale wani abokinsa kwamishina ya zo ya tare su a airport ɗin, inda driver ɗinsu ya zo ya ɗebe su. Dan za su tsaya ne a gidan kwamishina ɗin, amma Minista ya ce a'a, su wuce gidan su yarinyar kawai. Haka kuwa aka yi, kai tsaye suka wuce unguwar su Falak. Inda Minista Adewale da ɗansa David suke ta mamakin wannan unguwa a zuciyarsu, saboda kwata da kuma tudu da gangare, domin su a rayuwarsu ba su taɓa ganin unguwa irin haka ba. Don kuwa ma rayuwarsu sun fi yin ta a waje. A haka dai har direba ɗinsu ya fakin a bakin masallacin Baba Malam, inda direba ɗin ya ce, ranka ya daɗe, nan ne masallacin kakar yarinyar da muka yi bincike a kanta. Fitowa suka yi a cikin motar suka tsattsaya a jikin motar suna nazarin yadda za su shiga cikin masallacin. Baba Lurwani ne ya fito daga cikin masallacin, da sauri direba ɗin ya tare shi ya masa sallama suka gaisa, inda yake sanar masa Malam Abashe ne ya yi baƙi. Ƙarasawa Baba Lurwani ya yi gurinsu ya gaishe su, kwamishina ne kawai ya amsa domin David da babansa ba sa jin Hausa. Jagora Baba Lurwani ya musu har zuwa wata baranda da ke cikin masallacin inda aka shimfiɗa wani rough carpet mai laushi a gurin. Baba Malam kuma yana zaune a gurin ya shingiɗa hannunsa da tumtum, domin kuwa tumtum a kan shimfiɗar za su kai guda 5. Tasbaha ne a hannun Baba Malam yana ja yana istighfari. Gyaran murya Baba Lurwani ya yi. Ya wa Baba Malam bayani a kan ya yi baƙi. Da ƙyar Baba Malam ya buɗe baki ya ce, me ke tafe da su? Cikin muryar tsufa da jin jiki Baba Malam ya yi magana. Kwamishina ne ya matsa kusa da Baba Malam. Ya yi gyaran murya ya ce, Allah gafarta malam, wannan abokina ne, minista ne shi. Wannan kuma ɗansa ne David, shi kuma lauya ne mai kare haƙƙin jama'a. To malam, ni dai musulmi ne, kuma ni ne kwamishina ɗin ilimi na ƙasa baki ɗaya. Minista Adewale da ɗansa David Adewale kuma su ba sa sallah, ma'ana ba musulmai ba ne. Jinjina kai Baba Malam ya yi alamun ya gamsu da jawabinsu. Sannan Baba Malam ya ce, to me ke tafe da ku? Shin musulunci za su karɓa ko yaya? Kwamishina ne ya ce, a'a ranka ya daɗe, shi wannan yaron duk da ba musulmi ba ne amma shi mutumin kirki ne. Kuma duniya ta shaida hakan domin shi lauya ne mai taimakon talakawa, wanda yake tsayawa duk wani mai gaskiya. Ɗanmu ya haɗu da ‘yarku wata rana da misalin a airport da misalin ƙarfe 4:30, wanda wani jirgi ya sauke ɗaliban da ya ɗebo daga ƙasa mai tsarki. Nan kwamishina ya faɗi farkon haɗuwar David da Falak. Numfasawa Baba Lurwani ya yi ya ce, oh, na gano. Wannan koɗaɗɗen yaron shi ne David?
Wane ne da ‘'yarmu? Shi ne David da ‘'yarmu Safiya ta ƙi ɗan uwanta, ta ce shi take so alhalin da auren ɗan uwanta a kanta. Nan Baba Lurwani ya ba su labarin komai da ya faru har ɓacewar Falak. Shi ko kwamishina ya faɗa wa su minista da Turanci. Numfasawa Baba Malam ya ce, to kai bawan Allah ka san dai ba aure tsakanin kafiri namiji da musulma mace, saboda haka sai su yi haƙuri su koma, mun gode da ziyara. Baba Muntari ne ya ce wannan maganar ai tamu ce, bari na kira ‘'yan uwana domin kuwa mahaifinmu ba shi da lafiya, kwanan nan ma ya ɗan samu lafiya. Shi ko kwamishina ya faɗa wa su minista abin da Baba Malam ya ce. Baba Lurwani ne ya dawo tare da Baba Yusufu da Baba Muntari da Baba Hashim. Da ma dama dukka suna gida. Nan David ya sanar musu a kan ya buge Falak da mota cikin hauka. Kuma da tsohon ciki a jikinta ya ma kai ta asibiti ta haifi ‘'yarta mace. Nan ya faɗa musu komai har ɓacewar Falak a asibitin. Tuni hankalin kowa ya tashi. Ai kuwa Baba Yusuf ya ce zai bi su David Abuja domin ya gano Falak. Shi ko David ya firgice musu akan su amince da auren Falak, shi kuma zai musulunta. Nan take kuma zai nemo Falak a duk inda take a faɗin ƙasar nan. Shi ko Baba Muntari wa'azi ya yi ta musu akan falalar musulunci da kuma azabar da Allah ya tanadar wa ga duk wanda yake ba musulmi ba. Ya ba su labarin kwanciyar kabari da irin azabar da ke cikinsa ga duk wanda ya kauce wa faɗin Allah da manzonsa. Kuma ya ba su labarin gidan aljanna da irin ni'imomin da ke cikinta. Ai kuwa kwamishina yana kuka yana sanar da su abin da Baba Muntari ya ce. Nan David da mahaifinsa hankalinsu ya tashi sosai inda suka yi ta zubar da hawaye a kan shekara da shekaru suna cikin ɓata. Nan suka ce sun shirya amsar musulunci. Ai kuwa Baba Muntari ya nanata musu kalmar shahada suka faɗa, nan suka musulunta, inda David ya zaɓi sunan Muhammad ya ce yana so a kira shi da Al'amin. Domin kuwa Baba Muntari hatta tarihin rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su. Shi kuwa minista ya zaɓi sunan Abubakar Sadiq. Nan dai suka nemi da Baba Yusuf ya bi su domin ya kuma koyar da su wasu abubuwa. Shi ko Baba Yusuf ya amince ba don komai ba sai don neman Falak. Haka suka yi sallama da su Baba Malam, suka ajiye wa Baba Malam kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, suka ce don Allah a raba wa mabuƙata a matsayin sadaka, kuma sun yi alƙawarin har mahaifiyar David za su kai wa labarin musulunci, suna buƙatar su taya su da addu'a Allah ya sa ta karɓi musulunci domin ta yi nisa tunda har manya-manyan church gare ta. Nan dai su Baba Lurwanu suka bi su da fatan alkhairi suka tafi, inda suke mamakin wannan unguwa da gidajenta marasa kyau. Domin su ko gidan su Falak da yake ginin zamani ba su ɗauke shi wani abu ba. Haka kuwa suka isa Abuja lafiya, inda David ya kai Baba Yusuf gidansa da ya siya sabo dal. A nan kuma suka ci gaba da ɗaukan darasi wajen Baba Yusuf a kan Musulunci. David wato Al'amin da mahaifinsa da yake kira da Abi a yanzu suka je wa mahaifiyar David da labarin Musulunci, komai da Baba Muntari ya sanar musu sai da suka sanar mata, amma fir ta ƙi yarda, ta ce ƙarya ne, yaudara ne kawai. Haka dai suka yi ta fama da ita kuma suna neman Falak. Har suka kwashe sati 2 a hakan. A yanzun Al'amin wato David har Hausa yake ji kaɗan-kaɗan domin Baba Yusufu na koya musu, inda kuma Baba Yusufu ya sa Baba Muntari ya ƙara tura musu wani almajirin malam, shi ma yana koya musu karatun Alƙur'ani. Kuma yana jin Turanci don ya sa kansa a makarantar boko tun yana ƙarami. Yanzu har ya gama jami'a kuma yana kasuwancinsa na saida kayan fruit. Labarin Falak kuwa shiru, ba su dace ba. Patricia kuwa ita ma ta karɓi Musulunci a hannun David wato Al'amin. Saboda irin son da take masa, don haka David ya ji tausayinta. Ya aure ta, aka musu aure irin yadda Musulmai ke yi. Amma son Falak yana nan a ƙasan ransa, yana wahalar da shi, kawai haƙuri yake yi. A yanzu Patricia ta koma Aisha, domin sunan da ta zaɓa kenan, kuma tana zaune da David lafiya. Mom kuwa sun yi sun yi amma ta ƙi musulunta. Ƙarshe ta ce kowa ma ya yi addininsa. Su Baba Yusufu kuwa haka suka kwashe watanni 3 a Abuja amma ba labarin Falak. Kuma an baza cigiyarta a ko'ina amma ba labari. Don haka Baba Yusuf ya koma gida ya bar Sani almajirin malam tare da su Al'amin. A yanzu kam sosai Al'amin da mahaifinsa suke jin Hausa. Mom kuwa ta ma raba gida da su, wai za su halakar da ita.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.